يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا، أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف، إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا، قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم، كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 dare na 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447. Allah ta'ala ya karɓa muna, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ji kan musulman da sun rigaye, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Mai tambaya ta farko, bayan sallama da yin fatan alkhairi, hukuncin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da raye-raye da ake yi a lokacin arme da sunan al'adu, saboda so da dama an ce akwai arme, in ma daren armen ko inin armen, za a yawanta kiɗi da waƙe-waƙe da cuɗuwa da maza da mata a wuri guda suna rawa. To wannan hukuncin shi haramun ne. Waƙa da kiɗi asalin haramun ne, Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mai tambayar ya kawo wani hadisi wanda hadisi ne sahihi, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna waɗansu sauti guda biyu abun kyama ne a wurin Allah. Waƙa da kiɗe-kiɗe lokacin da mutum ya samu ni'ima, in ma ta arme ko ta suna ko wani abu, a tara makiɗa ana ɗaga murya da kiɗi da rawa da maza da mata a cuɗe, abu ne wanda Allah ta'ala yake kyama, da kuma sauti na wai mun ga wani, mun ga musiba, mun lalace. Lokacin da musiba ta afka mutum, in ma mutuwa ko wani rashi da mutum ya yi, mutum ya ɗaga murya yana ya lalace, ya taɓe, ya yi hasara. Asalin waƙa kowace iri ce, ko ta Larabci ne, in akwai kiɗi, in akwai mizmar, akwai goge, akwai kalangu, akwai gita, to haramun ne. To malumai sun ce ran Idi da Annabi ya ba da dama ga mata zalla a gidan da ba namiji mai shiga, suna iya ɗan waƙa, kuma waƙar malumai sun sanya mata shurut, ya kasance maganganun da suke furtawa babu batsa a ciki, babu zagi, ba cin zarafin kowa, kuma rawar ma ba irin rawa na fasikai ba. Saboda ko mata karan kansu zallansu akwai irin takalar da tuwar da in sun sa tsakankanin su haramun ne. Su matse jikinsu ko ƙananan wando suna takawa da sunan addini, wannan haramun ne. Suna da suturar su kamila. Waƙa na murna da za su yi ranar Idi, inda kuma sautin su bai hita waje inda maza za su shi. Da Larabawa irin waƙen da suke yi suna yabon mazan juna da sun kai gwagwarmaya wurin kashe arnawa wurin jihadi. Kaga yabo ne zalla, irin su Ali, in an kawo sunan Ali ana yabon shi ranar kaza ya kashe kafiri kaza. To ba irin rawa na yanzu na al'adu na wani markan da komi zage-zage, ƙananan mata su zagi manyan mata, a yi ta wane ne kan aka amarya ma da bala'i za a kawo ta. Wannan kuskure. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yardarsa, yana cikin manyan sahabbai da sun ka ƙware wurin karatun Qur'ani da fahimtar ma'anarsa. Ya ce alghina, music, waƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Abdullahi dan Mas'ud ya ce waƙa takan fitar da munafinci a cikin zuciyar mai saurare da kuma mai yinta, kamar yadda ruwan sama idan sun sabko, ma'ana sukan fitar da tsirrai. Kenan waƙa, kiɗe-kiɗe, raye-raye abu ne wanda haramun ne a cikin shari'a. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. To wannan mu yi ƙoƙari mu kauce ma waɗannan saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, ballantana lokacin arme, har ɗakin amare ko wurin 'yan mata ko wurin mata su yi ta su yi ta raye-raye, su yi ta rawa, su yi ta fasikanci, suna furta waɗansu maganganu na alfasha. Wannan kuskure ne, wannan haramun ne.
In mutum ya samu ni'ima, to Allah Maɗaukakin sarki yana son mutum ya gode masa akan ni'imar nan. Mutum ya gode masa shine kiyaye dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mai tambaya ta biyu, wallahu a'lam, shine mutum ya zo sallar isha, ya tar da malam liman ya sallame daga sallar isha, an shiga cikin salatu tarawi, ya zai yi? Zai sa niyyar isha ya bi liman a sallar tarawi da niyyar isha. Wannan 'yan bid'a kawai suke musan waɗannan hadisai wanda sabita sahabbai sun yi haka a rayuwar manzo Allah, annabi bai muso ba, bai hana su ba. Za ka iya bin wanda ke nafila ka yi farilla. Malaman fiqhu ne sauran suke ganin ba daidai ne ba, amma a cikin sunnar annabi alaihi salatu wassalam ya tabbata liman na tarawi yana nafila, kai ko ka shigo da niyyar isha, in an yi raka'a biyu an zamne an sallame, to tashi za ka yi ka ciko raka'a biyu da sun kai mai saura. Sannan tambayar ta uku, wanda ya rasu ana bin shi azumi, biya za a yi ba ciyarwa za a yi ba? Wa za su biya mai wannan azumi? Shine waliyansa waɗanda suke cin gadonsa, kamar ya ce duk wanda ya rasu ana bin shi bashi na azumi, to waɗanda suke gadon shi za su biya mai wannan azumi. Mai tambaya ta gaba na cewa sayan glass kankara a wurin gwarawa, kamar wurin arne ne yake sai da glass, wai an ce in ka sai ka sha azuminka ya ɓaci. Wa ya ce ma? Haba, haka kawai azumi ya ɓaci? Mu'amala saye da sayarwa Allah ya halatta, kana iya saye ga kahiri, yana iya saye gare ka, ma dama abun halal ne, Allah ya halatta shi. Abun halal asalin za a diba menene za ka saye gare sa. In abun halal ne ya halatta, kamar da ya halatta ka saye ga musulmi, ga mumini, to haka ya halatta ka saye ga wanda ba musulmi ba. An hi son ne ka saye ga ɗan uwanka musulmi, an hi so haka, amma ba dole ne a ce dole sai wanda ke musulmi kaɗai. Da za a wahala man in ka zo kasuwa sai ka yi ta bincike ina musulmai suke. Ina ya halatta in bagwari ne ke sai da kankara ka saye da kuɗin halal kuma ka sha ruwa, insha Allah azumin ka yana nan. Wallahu ta'ala a'lam. Muna cikin suratu ash-shu'ara inda za mu tashi aya ta 131, faɗan Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba mu labari irin ni'imomin da ya mu waɗannan bayin sa'adawa da kuma turo annabin Hud alaihi salam domin ya karantar da su, ya tsoratar da su. Hud yana ce musu fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Annabi Hud, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a. Duk wanda ya ma manzon da Allah ya turo da'a, to hakika ya yi ma Allah da'a. Man yuti rasula faqad ata Allah. In Allah ya turo ɗan aikensa ya masa da'a da biyayya, to ka yi Allah da'a. Duk wanda ya bishe ya yi tawaye ga annabin Allah, to tabbata ya saba ma umarnin Allah, kamar ɗan Kala Kato. Saba sunnar annabi tare tana nuna saba ma hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Hud ya ce wattaqul ladzi amaddakum bima ta'lamun, ku ji tsoron ubangijin nan, ku kare dokokin ubangijin da ya kara ku, ya ni'imta da ku, ya yi muku ni'imomin da kun sani ga sunan a gaban idonku. Babu ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki bai muku ba, ga ni'imar ƙarfi, ga ni'imar lafiya, ga ni'imar kaza. To ku kiyaye dokokin Ubangiji nan wanda amaddakum bi an'am, ya ƙara ku da ni'imomi na dabbobin ni'ima wanda na hawa ku hau, na yanka ku ci ku ci, ku soya naman da kun ga dama ku soya, ku yi abinci iri-iri, wa banin, kuma ya ƙara ku da ɗiya, ya yi muku ni'ima ɗiya. Haihuwa ni'ima ce wadda Allah ta'ala zai tambayi kowane bawa. Ko yana ta tuna musu ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, su kiyaye dokar Allah. Wa jannatin wa uyun, Allah ya wadatar da ku, ya yi wadata da gonaki masu yawa. Kuna da gona iri-iri, wani abinci nau'i kala kala, ga ƙoramai, ba sai kun wahala ba wurin shan ruwa, wurin shayar da waɗannan gonakai. Kowace gona akwai ƙorama na ruwa wadatattu wanda za ku iya shayar da dabbobinku, ku shayar da wannan cimaka. Ya tunatar da su Allah ta'ala, za mu ji amsa da za su ba annabin Allah. A ƙarshe ce: inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, saboda ina yi muku gudun azabar wannan yini mai girma, ina yi muku gudun ranar nan mai girma. Duk wanda ya zo ma Allah ta'ala yana kafiri, to zai haɗu da azaba mai tsanani. Saboda haka nake muku wa'azi. Amfanin wa'azi kenan, dan ka gudu ka tsira da ranka, a gobe kiyama ka samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba su yi wa'azin ba, ga amsar da suka ba annabi Hud.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Qalu, sun kace, sawa'un alaina awa'azta am lam takun min alwa'izin. Sun ce Hudu, Allah, kana ba kanka wahala. Mu ɗaya gare mu, kai wa'azi ba kai wa'azi ba, babu imani. In sawa'un alaihim ne a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Shi wa'azi bai cutar da shi wa, tun da shi san ba ruwan shi ma da ku, kamar shi kahiri ne tantagariya, tsantsan kahiri, shi ba ruwan shi, bai damu da wa'azi ba. To wanda yake da nifa munafiki, shi ne wa'azi zai ta damuwarsa, yana damuwa, yana takurarsa, wai ku ba ku gajiya da wa'azin ga kashi bai bai ne ke yana son musulunci, ya bayyana a zahiri shi musulmi ne, kuma yana nuna makahirai yana tare da su. To kahiri shi babu ruwan shi da wa'azi. Kuna wa'azi ma a cikin wa'azi yana keɓancewa ya sha giyar sai duk abu da ya gani. Sawa'un alaina, sun kace sawa'un alaina awa'azta am lam takun min alwa'izin. Mu dai a gare mu, ka yi wa'azi ko ba ka yi wa'azi ba, kana cikin masu wa'azi, ba ka cikin masu wa'azi, mu abadan ba za mu yi imani ba. Subhanallah, in zuciya ta lalace ba ta jin kira. Sannan annabi Hud, ma'ana Allah maɗaukakin sarki yana yi musu tasliya, ya nuna mai waɗannan halayya tabi'o'i ne na kafiran farko. Allah ta'ala ce: in hada
إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce ma Hud: in hada, ai wannan bijire mu dokokinmu, illa khuluqul awwalin, tabi'u ne na mutanen farko, kafiran da sun gabata, al'adun su ne, irin takalar su ce. In annabi ya yi musu wa'azi, su ce ba za su shiryu ba, babu ruwansu da wannan wa'azi, ba za su karɓa ma. Allah ta'ala ce: wa ma nahnu bi mu'azzabin, ai ba mu kasance waɗanda za a azabtar da su ba. Bi fathi za bi mu'azzabin, bi mu'azzibin, ba mu kasance masu azabtarwa ba, sai mun aiko ɗan aike ya yi wa'azi, kowa ya gamsu da wa'azi, kowa ya ji da kunnuwansa. In sun bijire, sannan azabar ta zo. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, ai ba mu kasance wanda za a iya azabtar da wa ke iya azabtar da Allah? Ai Allah shine mai azaba, shine ke azabtar da wanda ya kafirce masa subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce: fakazzabu, suka ƙaryatar da annabi Hud alaihi salam, fa ahlaknahum, muka halakar da su. Kenan in da'awa ta zo, wa'azi ya zo, annabci ya zo, an yi gargaɗi, in an kafirce ma wannan gargaɗi, halaka da azaba za ta sabko. Allah ce: inna fi zalika la aya, a cikin wannan labari akwai abun lura. Wa ma kana aksarul mu'minin, sai da yawancin mutane su kasance masu imani ba. Yadda wannan sura Allah madaukakin sarki yake maimaita, yake ba da labari duk yayin da ya ba mu kissar wani daga cikin annabawa, a ƙarshe zai ce: inna fi zalika la aya, akwai abun lura, akwai abun aya cikin wannan labari. Saboda mu da ake karanta Alƙur'ani ya zamo izina, ya zamo wa'azi, ya zamo abun gargaɗi a kanmu. Allah ya sa mu ji wa'azin da Allah yake mana. Inna fi zalika la aya, Ya Rasulullah, lahu al-aziz, shine mabuwayi, ar-rahim, kuma mai jin kai, mai rahama. Sannan Ubangiji ya ce kazzabat Samud.
كذبت ثمود المرسلين. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين.
كذبت ثمود المرسلين. Samudawa sun ƙaryatar da annabawan Allah. Ƙaryatar da manzo kamar ƙaryatar da dukkan annabawa. Bayan Adawa Allah ya halakar da su, ga Samudawa su ma ga ƙarfi, ga lafiya, ga kafirci. Allah ya ce Samudawa sun ƙaryatar da annabawa. Qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun. A yayin da annabi Salih alaihi salatu wassalam ya ce musu ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah? Da'awar annabawa ne dukkanin su ce ala tattaqun, inni lakum rasulun amin, tabbas ni dan aike ne Allah gare ku kuma amintacce amin. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi da'a da biyayya. Wa ma as'alukum alayhi min ajr, ba zan tambayar ku lada, ba zan tambayar ku biya bisa isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Abu ɗaya annabawan ka ce sun ga juna, saboda Allah ɗaya ne ya turo su. Duk saƙo magana iri ɗaya, duk annabawa tauhidi. Wa ma as'alukum alayhi min ajr, in ajriya illa ala rabbil alamin. Sakamako na yana wurin Allah, Ubangijin talikai. Na'am.
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ومقام طلعها هضيم.
وزروع.
وزروع ونخل طلعها هضيم.
نعم.
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Annabinsa da Allah madaukakin sarki ya turo musu, Annabi Salih alaihi salam, ya ce musu atutrakuna fi ma hahuna aminin, shin tunanin ku za a barin ku fi ma hahuna, ai fi hadhihi dunya, ku tunanin ku za a ƙyale ku aminin, kuna amintattu, ba abun da zai kawar da ku? Haka kuke tunani ku ci gaba da sabon Allah kuma Allah ya ƙyale ku kuna raye amini? To hakan ba zai samu ba. Ko da kun bauta ma Allah, ba ku bauta masa ba, ba za ku dawwama a doron ƙasa ba. Ka yi addini ba ka yi addini ba, ƙarshen ka dai komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fi jannatin wa uyun, kuna tunanin za a bar ku cikin waɗannan gonakunku da ƙorumai na ruwa, ku yi ta bautan Allah, ku yi ta sabon Allah subhanahu wa ta'ala, wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim, za a bari ku cikin waɗannan cimaka wanda Allah madaukakin sarki ke tsirar da muku da su a cikin gonakanku, wa nakhlin, da dabino wanda tal'uha hadim, ma'ana ɗiyansu na da ɗanɗano mai daɗi. Haka ba zai samu ba, ƙarshen ku dai za ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga ni'imomin da Allah ya ma Samudawa wurin ƙarfi, wa tanhituna min al-jibali buyutan, ma'ana kuna sare duwatsu, kuna maida su ɗakunan da kuke shiga, farihin, kuna masu nuna ƙarfi da kuma isa, kuna masu nuna ƙwarewa da iyawa. To Allah Maɗaukakin sarki ya fi ku ƙarfi saboda shi ne ya mallaka muku wannan rayuwar da kuke ciki. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku yi mini da'a cikin abun da nake muku umarni. Wala tuti'u amral musrifin, gadda ku yi da'a, gadda ku yi biyayya ga al'amuran, ga umarnin mabannata, allazina yufsiduna fil ard, waɗanda suke fasadi a doron ƙasa, wala Yuslihun, ba su kyautatawa, ba su umarni zuwa ga alkhairi. Gadda ku yi musu da'a da biyayya, ku yi ma Allah da'a da biyayya wanda yake kiran ku zuwa ga bautansa, zuwa ga abin da yake maslaha ga rayuwarku ta duniya da kuma lahira. Annabin Allah ya yi musu wa'azi, ya ja kunnuwansu, amma wanda bai da rabo ko da yaushe bai gane ni'imar da Allah ya masa, bai jin kira, sai lokacin da Allah ya kama shi, lokacin yake neman ya gyara, lokaci kuma ya riga ya kore. Ga amsar da sun ka ba da: qalu inna
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Qalu, sun ka ce ma Annabi Salih alaihi salam: innama anta min al-musahharin, kadai kana cikin waɗanda an ka sihiri. Musahari su ne waɗanda an kai musu sihiri, suna da wani nau'i na juno min sahiri, cikin masu sihiri, bokaye, ɗan tibbo. Min al-musahari, ya'ani cikin waɗanda suna da cuta ta sihiri, wanda ba su da hankali, sun samu tabuwa. Kaga annaban Allah kowane da irin isgilin da an kai masa, wani a jingina masa hauka, wani a jingina masa talauci, wani a jingina masa kaza. Ba annabin Allah wanda ya shuɗe face an yi masa laƙabi mummuna, saboda kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya bi tafarkin su da gaskiya sai an cutar da shi. Duk wanda da gaske yake yana neman yardar Allah ne, to dole ne, wajibi ne a yi masa kaɗan daga cikin abun da an kai ma annabawa. Sun ka ce masa: ma anta illa basharun misluna, kai mutum ne kamar mu, babu wani bambanci tsakaninmu da kai. Fati bi ayatin, ka zo muna da aya, in kunta min as-sadiqin, in ka kasance cikin masu gaskiya, kai Allah ya aiko ka, to ka nuna mana aya. Sai ga aya kuma Allah ya nuna musu, ga taguwa nan da ɗanta, rijiya ɗai ke gari a cikin wannan alƙaryar Samudawa, wurin shan ruwa ɗai gare su. Sun yi tsanani, sun yi taurin kai, sun bijire ma dokokin Allah, sun nemi dole a zo musu da aya. Sai ga taguwa, Allah ya jarrabe su cewa to wannan rijiya raba sha za a yi, ini na musamman na taguwar ce, kowa bai halatta ya zo ya shayar da dabbarsa ba, ba wanda ya halatta ya zo ya sha ruwa ko ya sha ruwa ya kai gidansa. A goben yanzu taguwar ba ta zakkuwa wurin sha. Ba su sun kai taurin kai ba. Sai da Annabi Salih ya kai su wurin wani duci, suna tsaye suna kallo, duci ya bubbugo, taguwar ta hito da ɗanta. Ce to hazihi naqatullah, ga ayar da kuke nema, ba ku taɓa ganin irin haka ba, to alama ce ni manzon Allah ne. Tun da ku kun ka nema kuma taguwar ta zamo fitina a gare ku. Ana nan a kwan a tashi, sun ga kita ba mu yarda ba, muna ji muna gani, kana da buƙatar rijiya a ce kawai saboda ta, wallahi sai mun kashe ta. Sun ka zo wurin annabin Allah cewa gashi gashi sun yi tawaye, kashe ta za su yi. Ya ce to shawarar da zan ba ku, in kun je kashewa ku haɗa da ɗan, ga ku bari ya tsere ba, kuma in kun kashe ƙarshen ku ya zo. Ba su jin wa'azi. Sun ka je cikin alƙaryar, akwai wani mutum wanda ya kasa samun arme, gwabranci ya yi masa yawa saboda muni da talauci, kuma ga kahirci. Sun ka tara masa dukiyar cewa kwangilar in ka kashe wannan taguwa da ɗan, ka nemi duk budurwar da kake so, za mu arma ma ita, kuma za mu haɗa ma kuɗi. Shi ya samu kwantara mai sauƙi, ya aza abin sauƙi gare sa. Malam ya ce to dole a raka shi, ba shi kaɗai zai yi wannan aiki ba. A gaban idonsu ce ba matsala, kai dai ka sare. Kuma ya sare taguwar, ina ɗan ana biye da shi, sai inda dukin ya bubbuga ya koma a cikin duki. Sun ka zo wurin annabin Allah, gashi gashi, ya ce to kwana 3 Allah ya ba.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام، ذلك وعد غير مكذوب.
Da Sun ka sare taguwar sun ka zo, annabin Allah ya ce to tamatta'u, yanzu ɗan jin daɗin da za ku yi na kwana 3 ne. Kuma alƙawari ne ba ƙarya ce ba, gaske ne, kwana 3 koma ga Allah. To ango zai mutuwa kwana 3, yaushe za a samu damar yin ɗarma arme a tare da amaryar? Allahu akbar. Wata kwangilar gakka amshe ta. Duk kwangilar da za ta hana ma barci, wallahi gakka karɓa. Da nan nake amfani da lauyoyin Nijar da alƙalai, wallahi ku ji tsoron Allah. Mutane dubaye suna prison, na rance muku da Allah, ba su yi komi ba. Wani juji kawai son rai. Shekaran jiya shugaban ƙasa ba ya bayyana ba cikin maganarsa. An tambaye wai justice ba ta da lahiya, ya ce a alƙalan ne ba su da lahiya. Ai justice ɗaki ne man ko mai shari'a shi ke da rashin lahiya. Za ka iske juji malam da ya kalle ka in baka birge shi ba zai rubuta ma tuwasa. Wallahi Nijar wani kawai dan yana da takaicin ka ba ka zo ba sai ce dama ina da naka. Ku ji tsoron Allah. Ko kun san mutane da yawa wallahi wani kwandale yake yana kiran sunan wani procureur kullum da dare kuma bisa haƙƙinsa. Kaga procureur taka ta ƙare. Wallahi duk wanda ka ci zalunci ka ci haƙƙinsa yana yi maka addu'a, na rance da Allah sai Allah ya kama ka. Dama guda gare ka. Ku ɗebo takardun nan naku wanda kun ka samu tuwa san kakiran wittan ku koma wurin su ku ce na sake ku. Kuma in ka saki mutumin kirayo shi ka ce dan Allah ka yahe min dararrakin nan da kai. Shi zai sa ku tsira. Matsaloli ga sunan malam. Wani kawai wanki baka kwangila ce ga wani nan mun samu matsala da ya zo ka tura shi. A koya mai hankali. An ce ma bai da hankali. Wani saboda miliyon, wani saboda villa, wani saboda mota, wani saboda gona, wani saboda a bashi arme. Kawai shi yana da biro na liƙe mutane. Fefe suke ce mai ko? Ka rena mutane, muna magana kana magana. Kenan ya yi shiru. Ba shi yana da inci ya yi magana. Ko kun ka ce droit de l'homme, to ko shi ba l'homme ne ba. Balle waɗanda suke protection de la jeune fille, de la femme. In mace ta riga ka ta ce an yi mata kaza, to ma sai gyaran Allah. Wallahi akwai 'yan ONG wanda san pitié ne. Déjà sauran duk gwabraye ne. Gwabrancin nan na cin su yanzu kuma ba namijin da ke iya armen su. To wannan hasada da bala'i na nan. Su a ce dai namiji ta mare ta, la femme. Wallahi wata kwangila ba a cin ta lahiya. Da yawa abokanku suna fama da rashin lahiya kuma kun sani. Ba ku asuwa. Liƙe mutum na birge ku ne. Mutum bai ci bai sha ba malam. Yana can yayi kukan sahe in dangi sun ji ƙazafin da an ka rubuta mai. Subhanallahi alazim. Wani bawan Allah na taɓa gaya muku irin kissar da ya iske a prison. Yana hira da waɗansu, kai ya kawo ka? Sanadiyar arme. Wanda yake son ya arma yana da babban shagon shi. Can kusan a yi arme ya yi bincike a shekaru wace ya fasa arme. Sai ga gendarme kawai an kai shi. Lahiya, ai ya yi lalata da ita, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, kuma an rubuta mai shekara 6 yana sama. Shari'ar Nijar malam da gaskiyar shugaban kasa ba, kuma akwai abubuwa da yawa. A ce wai alƙali na tsoron mai kuɗi, amma in ya samu talaka ba sani ba sabo. Ga waɗanda ke ƙetare iyakoki nan suna ta ɓanna fasadi, ga manyan 'yan siyasa kowa ya kasa ɗauko dosiyansu, amma dosiyan talaka da gudu kuke ɗaukar shi. Talaka na da Allah ba. Ku gyara. Hajiya ba dan kawai an ce dama magana za a yi, ya an kai, ya an kai. To kuma matsalar da ke nan yanzu gwabruwa tana iya sulhu tsakanin ma'aurata? Tambayar ku nake. Shi wanda bai san rayuwar arme yana iya shiga tsakanin ma'aurata dan Allah? Ita ba ta yi arme ba, ta san ya ake zaman arme ba. Gaskiya bai ma kamata a bata wannan doka ba, komi karatu, tunda ita Bata san rayuwar arme ba, bata san rayuwar arme ana boksan juna kuma akwai love ce. Inda ta yi arme ta kai kun rena mutane, na gane kuna son ku shigo ko ma gida. To ita gwagwarwa ce, gwagwarwa da diplom malam na liƙe mutane. Ko haka kuke zama da mata ko? Ha, mun san ladabin da za mu yi. To wallahi duk waɗanda kun ka liƙe kuma ga Ramadan dama da guda gare ku ke da bic na rubutawa da ɗan morton ku, to ku koma kantar da komisar masu rubuta musu ce na tura ka can. Tun commissariat ku sasanta. Yanzu in an ce viol, kai a matsayinka na ɗan aikin gwamnati, ya kamata gwamnati na da likita mana ko? Ba farar da sun ka zo an yi mata kaza, a'a, ba ka aiki da nasu mana. Ka tura ta wurin wani likita ƙwararre da ka sani, kai bincika mini. Wallahi da yawa karuwai ne wa, wai an yi violanta wadda ke da ɗiya bakwai. Ko da ka san viol na bature da viol na shari'a ba ɗaya ne ba. Shi bature ko matarka kana iya violanta, wai in bata so ba. Lafiyar ta ka bature bai da wayo, wallahi bai da wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi duk wanda ka san ka taɓa liƙewa bisa zalunci, tun commissaire, tun wane ne, tun wane ne, da cin hancin da kuke karɓa, wallahi za ku haɗu da Allah. Ku je ku ga prison, talakawa, wani kun hira da shi, shi wallahi bai da ma dossier, yana nan zanne babu Allah. Tun yana kuka yanzu ya mai da komi ga Allah. Allahu akbar. Allah ya shige muku gaba. Allah ya kwato haƙƙin ku. Wallahi Nijar akwai bai son bai mala. Duk ƙasar da babu shari'a mala, ƙasar nan da wahala ta tashi. Ya za a kama mutum shi bai san laifin shi ba? Wani kawai dan ya samu wai magistrat da kun ɗan yi furotan juna taxi ma ta ok, ba ka sani ba. Ba to kamin lambar motar. Kawai kana cikin course a tsaida ka cikin procureur ce a turo ka. Allahu akbar. To ina tawadu, ina kaskantar da kai? Kenan kun yi karatu ne ku yi banje, ku yi ta liƙe mutane da an taɓa ku kai ku kai wani ne. To Allah ya gyara. Wannan kwangila da kuke karɓa na ɓata dosiyar mutane, na yin dogon rapport, abinda mutum bai aika rubutu, ranar kiyama za ku karanta rapport ɗin nan da kanku. Shi dai wanda ya kamshi kwangilar sare wannan taguwa bai kai labari ba.
إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Sun karyata.
فكذبوه فعقروها.
Na'am.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Allah na tsoron wani.
ولا يخاف عقباها.
Allah ya kama procureur bai tsoron kowa. Cour des comptes ko cour da ba inda Allah ke tsoro a kai takarda. Kuma kamun Allah shi kamun Allah ne, babu magani. Ku yi ta yawo da shi, ku yi ta sai kuɗin haram duka sun kare. Mutum ya yi ta ramewa, bai mutuwa bai rayuwa. Allahu akbar. Cikin muhalki ya yi ta tuna da waɗanda sun ci Allah ya isa, na barka da Allah. Shafi na barki da Allah. Kai ba Allah ba kai. A akwai Allah, za ci ganin Allah. Talaka ku yi ta barin su da Allah. Haka kawai mutum ya liƙe ka da famikinka, wallahi ce ka bar shi da Allah. To Allah kaɗai gare ni. Haka kawai mutum ya kama ka ya ce shi zai nuna ma, ce ni ko na barka da Allah, Allah ka nuna mu. Akwan a sai Allah ya nuna. Wallahi yana shi yana gani lafiyar ko Allah ya cire ka. Sai an turo shi cikin buriyar da ya ta dibin nan na zauna ba biro ki na masa na baba kaɗan gaggani, wallahi kaɗan gaggani. Kuma da yawa sun san kansu, wallahi da yawa tun yanzu Allah ya kama sun lalace. Kuɗin zalunci ma musiba ce, dahi ne. Da haka nake kiran matasa waɗanda zuwa gaba suna karatun droit, wallahi kullum ku ji tsoron zaluntar wanda bai yi muku laifi ba. Annabi ya ce Mu'az, fattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab.
يقول عز وجل: بعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين.
Allahu akbar.
Allah da kansa ke rantsuwa, wanda an ka zalunta, kwantar da hankalinka, na rance da girma na da buwaya ta sai na taimake ka wallahi. Allah ke rantsuwa. Duk waɗanda ke prison, ba waɗanda sun ka kai kansu ba, ba da ku muke ba. Kuma muna roƙo Allah ya sa ya zan kafara, Allah ya sa in kun hito ku gyara. Wanda bai ci bai sha ba, da su muke, harkar viol, harkar mena, harkar wane ne na ƙarya, da ku muke. Akwai wani sai da ya share six ans, wai bayan 6 ans an ka zo an ka ce ashe ƙarya an kai. Ga wani shari'a ma ya gama 6 ans a nan Nijar ba, ce a kazahi ne an kai mai, dama makwabta ne ba su son juna. Allah sarki. Kuma matsalar prison kinmu ƙara lalacewa mutum zai. In baka taɓa shan ƙwaya ba, sai an nuna ma shan ƙwaya. In sata ka ƙarama ce, to za ka hito da babbar sata, saboda babu horo, babu karantarwa. Sai wanda shi malami ne Allah ya kaddarta ya tafi, shi ma ya ta da'awa dan aikin shi ne, ya samu wanda ya samu. Ku yi complot, ku liƙe wani, ku yi mai rapport na ƙarya, ku ce kun shi yana son ya juye mulki. Shi Allah kwana yake. Ku kwantar da hankali, duk wanda an ka zalunta zamna ce mu famin ku, ku yi hankuri. Inna Allaha ma'as sabirin. Akwai shari'a. Ko ku ji tsoron Allah. Kuna sakin waɗanda ke da laifi saboda 24 mille, saboda mutum na da wani a sama ya zo ya kira ya ce a ɗan gidanmu ne, to ga wata 100 000 nan, kuma shi ya kamata a riƙe. Ku sake su, wanda bai ci bai sha ba a ɗora mai laifi. Yaushe za ta gyaru? Yaushe za mu tsaya mu yi adalci? Yaushe za mu tsaya mu yi ma talaka adalci? Abun da ba kai ba a ɗora ma. Ku je prison ku yi ta hira da su, wallahi wani sai ka zub da hawaye wallahi. Kai da matarka ku samu cece ku ce, ta riga ka zuwa, to malam ka shiga uku. Ai ta rubutu, ai ta rubutu, ai ta rubutu malam. Wani ma da zakkuwa za ci kai kuri da shi. Ya raina mutane. Haka ake sakin mace ba ku kawo mata abinci. Ba a ji naka ba. Wani yana da duk reçu na Nita da Amana da yake tura mu, ya ce wallahi ya gwadi reçun ma an ka hana shi. Reçun ma ba a so tun da ta riga shi, ita femme ce. Dama ana da namu maza. To kuna da Allah. Wai da kai da ɗanka ba, kana ci da ɗanka wai a ce a rage ka. Ɗan ba nasu ne ba, ɗan naka ne. Gaskiya gwamnati sai ta tashi tsaye. Shugaban ƙasa ya gane kotu na da matsala, juji na da matsala, yawancin magistrat ba su lahiya. To akwai masu lahiya mana. Mu ko muna kira zuwa gare ka mai girma, wace waɗanda ba su lahiya har su yi lahiya, a ɗauko masu lahiya a kai su. Wanda ba su taɓa siyasa ba, ba su san kowa ba. Kai, haka an kai, haka an kai, kai likita kai ta ka bincike, likita zai kare kai wannan ta taɓa zub da ciki sau bakwai ba. Bai sai da kuma wagga ƙaramar da kake walla ba a yi mata biyar. Tsohuwar karuwa ce, ciki bakwai ta zubda. A ce wa taho, karuwa za ce an yi violanta, maragaiciyar banza. A ku koma gida. Ba an huta ba. Shi ke nan mana. Wata ta je wurin famille su docteur, diyarta wani ciki gare ta, ɗan ƙaramar yarinya, a rufa mata asiri, su da baban ba tare suke ga uban ya zage ta. Ƙananta ne, docteur ya ce bai yin wannan, wallahi ba zai, bai taɓa yin sa ba, kuma ba zai yi ba. Ta yi ta kuka, ya ce to yanzu ba zub da cikin za, bincike za a yi. Ya hito ya ce ma diyar, uwar ta tambayi diyar, kuma ta rance mata da Allah, in ba sau uku ta zubar da ciki ba, wagga ɗan kafiran ke. Ba wanga shine na farko, uwar ma ta wasa. Bincike ake gane wace da gaskiya. Kuma ba a shari'a da takaicin wanda ke tsaye. A'a, hidda takaici da haushi, ka kalli mutunan da idanun adalci. Dan kabilar ku ne, ba dan unguwar ku ne, ka san shi ba ka san shi ba, aqidar ku dai ko kahiri ne, yanzu adala ake so, adalci. To mu da kallon juna, wani dan bid'a ne ya ga, dama muna jiran ku. Wai a sunna, sunna, sai an yi ka. A wannan kuskure.
Ba aiki da aƙida wurin shari'a ba, ko kahiri ke da gaskiya a maida mai gaskiya shi. Matasa muna shirye ko 'yan boko na gan suna da yawa. 'Yan droit wanda bai yi adalci ga kai droit ba. Ga kai droit wallahi ga kai kanka cikin huta akan banza. Bar musu droit ka koma wani faculté. Eh, shi kenan, ko ɗinki ka koya ko abubuwa da yawa na aikin hannu ya yi ma ka shiga droit kin nan. Ka kasa hiddo droit kin talakawa. Tunda droit kin Faransa kullum cikin shirme ne, abu kaɗan a liƙe, abu kaɗan a liƙe. Amma waɗanda muke son a liƙe ga sunan kowa bai iya taɓa su saboda suna da kuɗi. Akwai mai nas ana kashe, ana korata, ana hidda na aiki. To talaka kuma yana da Allah. Shi na Allah abun da zai ma ba wai korarka wurin aiki ba, bala'i da musiba ne na dindindin. Allah ya kare. Sun kashe taguwar Allah Maɗaukakin sarki kuma fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. Gaba ɗaya ya roshe. Allah ya ce wala yakhafu uqbaha, babu tsoron abun da zai biyo baya. Ka san ka kama wani kana ɗan jira to ka aje yana da babban mutum da ka ga telefon to ka aje fa min su. Alo, ka san mai zalunci tsoro yake. Wane ne kai ka kama wannan? To ni ne minista. A to a dan gidan Allah ya maske, ya maske, ya maske, wallahi ya maske. A ba doka ce ta gaskiya mana. Ko dan minista ce a an ke eh hannuna yake wallahi, kuma yayi laifi yana can ne. Babu alfarma ce, babu alfarma. Kai wani irin mutum ne? Ni mutum dai. Babu alfarma, ni ne minista wani justice, ko kai a shugaban ƙasa na kama. Amma korarka ake ba. In kana iya a kore ka, Allah ya kama ma, bismillah. Allah ya tausaya mana. Yin gaskiya sai an daure fa. Sai an daure. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qala hadhihi naqatun.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qala hadhihi naqatun laha shirbun. Yace to ga aya, ga taguwa nan tana da ini sha musamman wanda nata ne ita kadai. Walakum shirbu yawmin ma'lum, ko kuna da wani ini sananne wanda ku za ku sha da dabbobinku, ku sha ruwa ku kai gida ma'ana. Amma a goben lokacin da taguwar za ta sha, haramun ne ga kowa ya zo ya kusanci wannan rijiya. Wala tamassuha bisu, kuma kar ku kuskura ku shafi wannan taguwa da muni ko da kisa ko da bugu. Idan kun kashe wannan taguwa, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, azabar ini mai tsanani za ta samu. Fa aqaruha, ba su ji hanin da annabi yayi ba, sun ka sare wannan taguwa. Fa asbahu nadimin, sun ka wayi gari suna nadama, suna da sun sani. Fa akhadhahumul azab, azaba Allah ta kama su. Malaman tafsiri na tarihi sun nuna cewa tsawa guda Jibril ya yi musu gaba ɗaya kakaf sun ka mutu. Allahu akbar.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Kaga kamun Allah shi dama, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Inda baka tunani nan Allah zai kama. Yanzu wa ke tunanin tsawa na iya kashe mutane? Amma ƙasashen Turai sun san da wannan.
Allah yana nuna ma turawa abubuwa iri-iri, guguwa malam ta yi mako guda tana share manyan gidaje. Kaga mu Nijar, wallahi kan mu saba ma Allah mu wuce, dan ɗakuna mu ba su da ƙarfi. Wata guguwa da ta da rumfar da wane ne da tol gaba ɗaya za ta ce ruwa. Allah ka tausaya mana. Kaga gobara da an kai a can Amerika shekarun baya, watannin baya, malam, ga sapeur ga ruwa, ba irin motocinmu na Nijar ba na sapeur wanda za su yi panne d'essence a hanya manya-manya. Malam, ana zuba ruwa wuta kuma karuwa take. Ga jirgin ruwa na Titanic, kaga wanda ya kera alfahari ya ce jirgin ya keru kuma ƙarfi da kaza. Balaguro na farko Allah ya nuna musu shine Allah. To, ba wanda ya san rundunar Allah yawan su, kushi na iya halaka mutum. Manya-manyan azzalumai carreau na terrasse ɗin suke kai su référence a ɗarme kafarsu ba a ce me ya ka, wallahi ya yi glissé da saman carreau, shi ya san carreau haram ne, ina ruwan Allah. Sai da aiki sai tabbar sabuni, ashe ba ta shafe ba. Sabuni ma na iya halaka mutum, kuma daga nan bai tashi sai kiyama. Ka Allah mun gode ma, wallahi azzalumi Allah na kama shi ne. Wani ya kasa barci, a kira mai ilaji a ce ya ɗan haukace sirri, ya yi sirri ne, babu barci, a yi ta ɗura mai. Shi ne kake cika. Wanga piqûre da an yi mutum kwana ko ana yi mai shi yanzu ma ne kwanan zai gudu. A ɗarme kai. Wallahi an tambaye shi ya san wanda da ya yi. Sun kori père de famille nawa, ya ci kuɗin ƙananan sojawa nawa, matsayin shi na chef, na commandant. Jika uku uku an ce a ba yaro, ce ka ɗauki 1000 francs ka rubuta 3000 ka ɗauka. Kuma ka ɗauki 1000 francs da sunan 3000. Kun aza ba a biya muku kuɗin nan, wallahi kiyama sai an maido muku. Sai naku ne, haƙƙin ku ne. Dan su soja ba su magana, ba a magana cikin armée, to mu civil ne. Muna gaya ma chef ya bar cin kuɗin yara. Ya bar cin kuɗin yara. Shi soja in yayi magana inda shi ake. Ya yi rashin ladabi. Abinda an ka baka shi ne naka. Chef ya yi ta ɗauka. Shi chef kullum bai ƙoshi. Bai ƙoshi. Na yara ne kullum ake dannewa. Mission ma in za a kai ka sai kun yi magana nawa zan hiddawa. Chef, dan Allah ku ƙoshi mana. Ba ku tausaya ma talakawa. Dibo 1000 francs, 1000 francs, 2000, 2000, nawa an kai ku ci. Gara da kaɗan gidajen soja bai kirguwa, ce nan gidan shi, nan gidan shi, nan. To, nawa ne salaire ɗin shi? A kai malam, ba zancen salaire, ka sa akwai harkoki. Ce akwai haram. Wurin Allah ba harkoki ne, haram ce. Cin haram kuma daɗi gare ta, ma babu ƙarshe. Banza. Ya ci banza. Wallahi ba banza ne. Inna akhdha rabbika shadid. Kamun Allah yana da tsanani. Allah ta'ala ya tausaya mana. Sun ka sare wannan taguwa, fa asbahu nadimin fa akhadhahum al'azab. Inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan akwai abun lura. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, yawancin su ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, tabbas Ubangijinka mabuwayi ne kuma mai tausayi. Cikin tausayi ne yake muna wa'azi, yake karantar da mu, mu bar zaluntar juna, mu bar wuce gona da iri. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin waɗansu al'umma.
كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah ta'ala ya ce kazzabat qaumu Lutin al-mursalin, mutanen annabi Lut. Allahu akbar. Sunan annabi ne Lut. Suna ne na mutumin ƙwarai, kuma suna ne mai karamci, mai alkhairi. Ya ga jarrabawa. Dan uwa ne na annabi Ibrahim. Cikin balaguro ya ga ƙasa kamar mai kyau, ya ce a bar ni nan. Allah ya zaɓe shi manzo cikin garin Sabo. Ashe garin fede ne, masu ɗinkin maza. Akwai lesbian mana, yanzu matan drama, fina-finai irin ɗinkin maza suke. Duk abin da namiji ke sa suna sa.
Ka ga mace kamar ba ta da uwa, tana iya zagin kowa kuma ta yaɗa bidiyo. Ita ce to ina uwarta? Ka san akwai zunubin da in mutum ya zuciya lalacewa take, babu tausayi kuma. Allah ka tausaya mana. Wani abu in dai mutum ya san akwai iyaye gare sa bai iya yin shi. Mata arme ta hito wai tana rawa. Ga 'yan daudu nan tayar tayar, duk yawanci style da kuke ganin mutum a mace mai jiki, style ne na pédé. Masu yin festival festival da wane ne wa, yawancinsu organisateur, yawancinsu pédé ne. Da kun kalli za ku gane suna shafan mai. Ba mai wanga ba, kun gane mai mai canza kala. Mace ma haramun, balle ɗa namiji. Shi wurin shi, shi ba namiji ne ba, ku ke kallon shi kallon namiji. To ga iyayensu nan, mutanen Annabi Lutu, su sun ka fara wannan alfasha. Amma malumai sun ce ba su siha, su matan ba su arman juna. Kaga mu al'ummar mu ƙari ta yi, har matan arman juna suke. A wata jiha cikin jihohin wata baiwar Allah ta je karatu a jami'a, daga nan ta zamo lesbian. Kuma ta ba da labari inda ta ɗauko wannan cuta, gidan arme, gidan ƙawarta tana da miji, a ce lesbian ce. In ta zo ta yi ɗan weekend, daga nan ake ɗan lalabarta, an ka haɗa ta da wata mace sun kai arme. Kuma kishi gare su ba. Yanzu in shi yana da mace lesbian, tana da miji daban, miji mace ne ba, in ta matarka ta aihu, matar shi wa in ta aihu, to wagga in ta zo barazana, wata ma haɗi ɗan ma wai nata ne ta kai shi gida. Allah sarki. Kishi gare su. Yanzu couple kin lesbian suna tare, to matan nan haramun ne ta kalli wata mace. Ba su kishi ta ga matarta da wani ƙato suna mu'amala, a wannan babu damuwa. Akwai alamomin su da yawa wurin 'yan lakwal ƙanana, quatrième, cinquième har zuwa terminale, duk yawanci lesbian ne. Yara kuna ga kullum suna shakuwa, taɓa jikin juna. Wallahi ma chérie, leɓen nan naci, wallahi, wallahi yana to alamar lesbian ce. Wallahi jikin ki laushi da mare da iska. Duk alamomin su. Wata da wurin biki cin surun ta, ma chérie, wallahi jikin ki, wallahi ça me plaît beaucoup. To lesbian ce. Yi nesa da ita. Karuwa ce. Suna da simi da yawa, kuma kuɗi gare su ba, manyan motoci kakaf nasu ne. Tun shekara 10 da sun ka wuce, wata ta yi kiran wani malamin, ta yi ta gaya mai gidaje manya-manya cikin Yamai inda suke rencontre. Asalin daga can arewan Nijeriya ne, 'yan drama an ka sa musu wannan virus a ƙasar Ingila da suke yawan zuwa. Kaga ɗan film tana yawon duniya, London ko ina. Kuma yanzu kun ga Ramadan ko suna zuwa umra. Mace biyu ashe miji da mata ce suna umra. Su yi iskanci kuma a gaban Ka'aba a tawafi, kama otal ɗai suna lalata. Kai ke ganin su mata zalla ne. Allah ya sa hukumar Saudiya ta gane ta hiddo ƙara da an kama mace biyu 'yan maɗigo a kashe su, a hana su komowa. Allah ya nuna mana ko a ɗarme su. To kashewa, malumai sun yi saɓani irin wani an sami kashe su za a yi ko kaza. To kashewar tsoratarwa ne, alƙali na da iko amma ya ɗan bulale su. Ko a sa su prison a ce to in kun aihu za mu sake ku. Ba kuna son juna ba, ku ci gaba da haraka. Ga a bari su ga namiji, in kun aihu to kun koma gida. Sai su samu junan su ciki ko? Da gwamnan Yamai bai roshe wuraren da ake tsaya 'yan mata da samari, akwai lungun da ka zo 21 heures, 23 heures, kamar yadda mata ke tsaye haka namiji pédé da ɗan sakin shi da ɗan shi. Wallahi. Shi ma ya koma su. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai yana zamne kaɗangare ce, ina mata maza su kashe mu da kaɗangare ce. Ɗan daudu ɗan iska ne. Wai a kira musu maza. To gwamna ya yi ƙoƙari gaskiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Yanzu cikin Yamai su dai ke da Bikin su akwai su har yanzu, amma ba su taruwan nan na da, dan ya rushe wuraren. To Allah ya sa kuma ya gane inda suke boyewa a yanzu. Tarbiyyar Nijar, tarbiyyar musulunci, tun ana yarinta da an ga namiji yana da takalar ɗiya mata ake buɗa mishi, kar ya tashi da wannan takala. Da an ga mace ba ta da abokai mata sai maza, to wallahi ana ladabtar da ita. To amma yanzu gidajen sake suke. Balagaggu biyar, ɗaki guda da ɗan gado guda, ‘yan mata zindir suke kwana. Daga nan wata ta taɓa kira ana émission, ta ce maluma duk abin da kuke gai ba mu son shi ne, amma wallahi yau gidanta ta kama ɗiyanta mata, ‘yan mata, quatrième, cinquième, ɗiyanta ne, ta buɗe porte ɗin suna lalata da shi. Ina sun ka gani? Shi yaro ba in ya gani ba, shi tuduwa zai tafiya ba. Duk abin da kan nema cikin YouTube da wane ne kawai, in ma ka yi kuskure sai a gyara ma, a ce ko kaza kake so, ko an turo ma. To mu ko wayewan mu, ɗanmu da ya samu brevet, iPhone zan sai ma, ‘yan uba su mutu, to su san babanka yana da. Ashe ya kama hanyar lalacewa. Wai dole ne yaro ya samu waya, wa zai kiran shi? Wai an kade ka, kai ka mutu ne. Waya ko ga hannun babba take fa, sai in Allah ya baka kariya. Balle yara ƙanana na, balle yara ƙanana. Allah ya tausaya mana. Kenan dole mu kula. Gobe insha Allah kai tsaye za mu tashi cikin wannan labarin mutanen Annabi Lut, amincin Allah ya tabbata gare sa. Amir yana kusa ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.